Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 13.
Ba so na yake ba mama, wallahi wata kalmar soyayya ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba.
Na faɗa da muryar kuka, wani kukan na cin ƙarfina. Wannan kuma ke kika jiyo, ga 2,000 na ki tashi kai gidan mai adashi, bashin da kika ce min kuma ban gama biya ba. Ta jeho min kuɗin, ni kuma sai na kai hannu na ɗauka. Na kalle ta sannan na tashi na fice daga ɗakin ina hawaye. Ɗakinmu na koma na zauna, gaba ɗaya sai na rasa abin da ke min daɗi. Na kusa minti 30 a ɗakin ina kuka, har sai da mama ta yi magana, sannan na yunƙura na tashi. Idona a kumbure, na saka rigata da hijab, na riƙo kuɗin na fito, na saka takalmina na fice daga gidan. Kamar wata mara lafiya haka nake tafiya har na isa gidan mai adashin. Na bata kuɗin na juyo na fito. Babu wani kuzari a tare da ni. Dab da zan isa gida, na ji muryar Zafir yana kiran sunana, amma na kasa waiga saboda bana son na yi arba da fuskar shi. Kan rauni ya sa na karya dokar da mahaifina ya saka min, amma hakan bai hana shi shan gabana ba. Nur, magana fa nake miki kina tafiya kamar biki ganni ba. Me ke faruwa ne wai? Na ɗauke kaina na kauce daga gabansa na ci gaba da tafiyata. Nur, Nur, ni ne fa? Nur! Na kasa juyawa kuma na kasa amsa masa, sai hawaye kawai da ke zubo min. Ya sake shan gabana. Jiya na je gidanku ban samu ganin ki ba. Idan har baba zai juya min baya, ya ƙi sauraron uzurina, bayan zaton haka daga gare ki ba Nur. Kin san ina son ki sosai. Zan iya jure komai amma ban da rashin ki Nur. Na roƙi baba jiya, na ce ya bani wata 2 zuwa 3. Zan yi duk yadda zan yi na aure ki Nur. Ko haya ce zan kama mu zauna kamun na samu aiki. Amma me yasa kike ƙoƙarin canza mu? Ko wani abu aka ce miki na yi? Ko kuma an faɗa miki wani aibu na ne? Babu wani aibun ka da za a faɗa min da zai saka ni tsane ka Zafir. Babu wanda zai iya shiga tsakanina da kai. Babu wani laifi da zaka aikata a duniyar nan da zai sa na juya maka baya.
Magana nake masa a zuciyata, amma a zahiri na kasa furta komai sai kallonsa kawai nake. Nur, ya sake kiran sunana muryarsa a sanye. Nan ɗin ma ban amsa ba, sai ma kaucewa da nake ƙoƙarin yi daga gabansa na ci gaba da tafiyata. Baby Nur, Nur, yau ni nake miki magana kina tafiya? Ina kiran ki kin amsa min? Me yake faruwa? Fushi kika yi? Saboda na ce bani da halin auren ki yanzu? Zan aure ki Nur, ko ta halin yaya, na miki alƙawarin haka. Yayi miki? Nan ma ban jiyo ba, shi ma kuma bai fasa bi na ba, yana bayyana min kalaman da suke ƙara tsima zuciyata. Nur please, ina bin ki a baya kina tafiya kamar wani baƙonki. Me ya haka? Nur! Daga ƙarshe ya kira sunana a tsawace, har sai da na tsaya cak daga tafiya da nake. Ko dai mutumin nan ne ya faɗa miki wani abu a kaina? Ko kuma baba ya faɗa miki wani abu na daban da ba shi na faɗa ba? Me yasa kike min haka? Why? Na haɗiye yawu, na ci gaba da tafiya da sauri na bashi a gurin tsaye. Yana shiga gida na samu mama sanye da hijabi ta nufo ƙofar fita. Alhamdulillah, dama bayan ki zan bi yanzu, saboda na san halinki za ki iya sata ƙafa ki tafi gurin Zafir ɗin nan. Ni dai ban ce mata komai ba, na nufi ɗakinmu na kwanta, ina ta gurza kuka kamar babu gobe. A haka Hana ta dawo daga makaranta ta same ni. Har na yi rama tsabar kuka da tashin hankalin da na samu kaina a ciki. Nur, dan Allah ki ba kanki lafiya. Ki yi ta addu'a. Idan Zafir mijinki ne za ki aure shi, babu wanda isa ya hana. A nan na samu damar amsa mata da to. Sannan na tashi zaune ina kallon kunun da ta aje min tun safe. Baki sha kunun ba? Ba zan iya cin komai ba. Hana, na kira sunanta, sai ta amsa min ta duko. Dan Allah ki roƙar min baba ya yi haƙuri. Zafir ya ce zai samu kuɗi nan da wata 3 zai aure ni. Ki ce ya yi haƙuri ya banni na yi magana da shi. Hukuncin ya yi min tsauri. A ina kika ga Zafir ɗin? Ɗazu da mama ta ce na kai kuɗin adashi. Amma dai ke Nur ba kya jin magana. Yanzu duk bayan gargaɗin da baba ya miki, ya ce miki bai yafe ba idan kika sake magana da Zafir, sai da kika yi? Kin san abin da tsinuwar iyaye take nufi kuwa? Na girgiza mata kai da sauri. Ban yi magana da shi ba, shi ne yake ta bi na yana ta faɗa min haka. Ransa ya ɓaci da ban yi magana da shi ba. Ni ma kuma na ji kamar na mutu, saboda ya yi min magana ban amsa masa ba. Hana babu daɗi. Dan Allah ku yi magana da baba ko zai ji.
Ni na san haushi na yake ji, amma ke zai iya sauraron ki saboda ya san kina da hankali.
A'a, ko mama bana jin za ta iya tunkararsa da wannan maganar, balle kuma ni, in dai ba so kike tsine min albarka ba ni ma. Ki dai ta addu'a, ni ma zan taya ki.
Na gode.
Na faɗa mata, sannan na tashi kamar ya kushashen lawashi na fita daga ɗakin. A laula ne, na da ɗakin na yi sallah azahar, na yi ta addu'a. Misalin ƙarfe 4 na yamma, yaya Nabila ya shigo gidan da ledarsa, kamar da yadda ya saba. Ko da an yi girki, balle kuma yau da ba a girka komai a gidan ba. A waje ya zauna gurin da mama take zaune domin kusa da ƙofar ɗakinmu ne. Yana jin sa yana ta faɗa mata alamar ransa a ɓace yake. Ban fahimci me yake magana a kai ba, amma na ji sunan Zafir da Oga Karim, kuma na ji zancen 'yan sanda. Hakan ya sa na miƙe tsaye ina jin jiri, na taka na isa ƙofar ɗakin, na riƙe ƙofar na tsaya ina kallonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu bai yi daɗi ba. Yaushe wai?
Na ji mama ta faɗa. Sai yaya ce yanzu nan ba a daɗe ba wallahi, kuma duk baba ne sila.
Shi ai yana da gaskiya, ko ni ne zan aikata fiye da haka. Me yasa baba zai yi halin karanta? Me ya amfanin haka? Fi sabilillahi haka ake? Ni gaba ɗaya bana jin daɗin yadda baba yake tafiyar da rayuwar gidan nan. Ban taɓa ganin uba irin namu ba.
Mama ta jiyo ta kalle ni, sai ta miƙo min hannu. Zo nan ki zauna. Na isa kusa da ita na zauna, sai ta saka ni a jikinta ta rungume ni. Wai an kama Zafir. Na ɗaga kai da sauri na kalle ta.
Me yayi?
Ko ya tafi gurin aikin ogan siyayenki ya masa cin mutunci a cikin mutane, shine shi kuma yasa aka kama shi, yana can a rufe. Na fashe da kuka ina jin kamar na tashi na tafi, amma babu dama. Yaya ya kalle ni a tausaye ya ce na rasa gane irin wannan kalar uba da Allah ya bamu. Gaba ɗaya babu ruwansa da damuwarmu.
Yanzu mutumin ko auren Nuriye wallahi ba zai ga mutuncinta ba, saboda ya san yadda aka yi ya aure ta.
Jarabawa ce ta rayuwa, sai haƙuri Nabil. Duk yadda za ku ji, ba zai kai yadda ni nake ji ba. Ku ai ubanku ne, ni ko mijina ne. Duk jarabawa da za a yi wa mace ko ‘ya'ya, kowace iri ce mai sauƙi ce, idan ba a gidan aurenta ba ne. Idan mace tana shan wahalar rayuwa, akan ce idan kika yi aure kin huta. Amma idan ta tarar da ƙaddara a gidan aure, to wannan ita ce jarabawa mai girma, domin shi aure yana nufin rayuwa ko kuma mutuwa. Babu yadda za ka yi, duk yadda kuke jin baƙin cikin ubanku, bai kai yadda nake ji ba. Yara biyu na rasa kamun na haife ku. Shekara 23 da aure babu rana da bana kwana da baƙin cikin ubanku. Ta ƙarashe zancen cikin kuka. Yaya Nabil ya sauke kansa ƙasa rai a ɓace. Ni kan kuka kawai nake ina jin bani da maƙiyi a duniyan nan kamar Karim. Sai kuma mahaifina da nake jin na tsane shi a yanzu. Na ɗago daga jikin mama na kalli Yaya Nabil.
Yaya dan Allah ko zaka kira min Karim a wayarka sai na magana da shi, please. Dan Allah.
Me zaki ce masa?
Magana kawai zan yi da shi dan Allah yaya. Kada ya je wa Zafir wani abu dan Allah yaya.
Roƙonsa nake da muryar kuka hawa yana min zuba. Sai ya sa hannu a aljihu ya ciro wayarsa ya kama namba. Sai da ya kira sannan ya miƙa min. Ni kuma na karɓa na miƙe tsaye na shige ɗakinmu. Assalamu alaikum. Ba amsa sallama ba na yi shiru kamar wadda ta rasa abin cewa. Sai hakan ya fahimtar da shi cewar ni ce a wayar ba yayana ba. Nur, me ya faru?
Komai ma ya faru Karim. Na yi da na sanin saninka a rayuwata. Sanadinka baba ya raba ni da Zafir. Ni shi kaɗai nake so, ba zan taɓa son kowa ba, saboda me za ka kama shi?
Ba faɗa miki abin da ya yi ba? Fulanin ma fa nake na yadda za a yi na taimaka masa ya aure ki. Tun jiya da na fahimci abin da babanki yake ƙoƙarin aikatawa. Amma sai ga shi a restoran ɗina a gaban jama'a yana cin mutunci na, yana kira na da sunaye kala-kala. Shi yasa na sa aka rufe shi, ya yi hankali tukunna.
Kana takama da kuɗi ne kawai Karim, shi yasa ka siye babana, kuma yanzu ka kulle saurayina. To ni ba zan siyu ba, ba zan taɓa son ka ba, kuma na tsane ka. Da na san baƙin cikin da za ka haifar min kenan, da ba zan yarda ko magana ta shiga tsakanina da kai ba. Ka sake shi wallahi, saboda ka ga ba shi da kuɗi kai masa haka?
Ban gama faɗan abin da nake son faɗa ba, yaya fusge wayar ya kashe. Shi kenan, na rasa aikina. Karim. Sai da kiran ya katse sannan ya kalli Hafiz da ke zaune a gabansa. Ka ji da kunnenka ko? Shi yasa na saka a handsfree saboda ka ji. Hafiz ya ɗauke idanunsa daga wayar ta Karim da ke aje akan tebur ya kalli Karim. Ƙuruciya ce fa kawai take damun yarinyar nan. Ai kai baka fito ka faɗa mata cewar kana son ta ba ko? In ba shi ba, Me na kiranka ta faɗa maka magana haka? Wallahi ba ta da wayo. Ko ma dai menene, yanzu ta faɗi mind ɗinta. Tun farko na faɗa maka yaron nan take so. Ko na rasa matar aure a duniya, ba zan taɓa auren matar da ba ta so na ba. Kuma ba zan yarda na shiga tsakanin masoya ba. So ka sake tunani, Hafiz. Ka je ka gyara lamarin yarinya nan da saurayinta. Kuma ka nuna mahaifinta gaskiya. Kar ka cutar da ita, ka cutar da saurayinta. Amma baka ga abin da ya zo yi mana faɗa zu? Abin da ya bai kyauta ba. Abu ne da kowa ya sani. Shi yasa har na sa aka kama shi. Kuma yanzu za a sake shi. Amma ƙoƙarin ganin ka shiga tsakaninsa da Nur ɗaukar alhaki ne. In dai saboda ni kake yi, to ka daina. Ni dai ba zan auri yarinyar nan ba. Ni fa alkhairi kawai nake ƙoƙarin ƙullawa. Kuma ni ban ce mahaifinta ya raba ta da saurayinta ba. Kuma ban ce wa saurayinta ko ita su rabu da juna ba. Ni dai ina ƙoƙarin sama maka mafita ne. Allah ya san manufata, shi yasa nake ganin zaka iya koya mata sanka cikin ƙanƙanin lokaci. Amma zan gyara komai. Kuma na maka alƙawarin daga yau ba zan sake roƙonka ka auri Nur ba. Kuma zan je na samu mahaifinta, zan gyara duk inda kake tunanin na lalata. Daga nan har zuwa naɗewar duniya, Karim, ka ci gaba da zama a haka, ba zan sake maka magana ba. Hakan ya fi, na san yadda ƙiyayya take, ba zan sake yarda na aikata kuskure a karo na biyu ba, kuma ba zan yarda na shiga tsakanin soyayyar kowa ba. Yadda rayuwar Nur take, ba zan mata sha'awar ta zauna da wanda ba ta so ba. Ya ɗauki waya sai ya miƙe tsaye ya fice a ofis ɗin a fusace. Hafiz ya bi shi da kallo yana murmushin takaici. Ba laifinka ba ne, laifina ne, kuma za ka gane kayi da ɗan halak. Ya faɗa, sannan ya cije bakinsa yana haɗe rai. Ka san halinta ai da shirme, da ma dai baka bata wayar ba. Mama ta faɗi, sai ya juya ya kalle ta. Na ɗauka magana za ta masa ta hankali, amma me na faɗa masa maganganu haka gatsal? Babban mutum ne fa mama, kawai dai yana da sauƙin kai ne, shi yasa ta same shi a ruwan sanyi. Yanzu a aikin gama ya gama, sai a tari gaba. Ka je ka bashi haƙuri, ka ce baka sani ba ta ɗauki waya ta kira shi. Hakan zan yi. Ya juya ya fita, mama ta bi bayansa. Ni kuma na zauna ina ta aikin kuka. Yadda na kwana ban ci ba, haka na wuni. Haka wani daren ya sake tadda ni. Na kasa cin komai, sai ruwa kawai nake iya sha. A daren ma sai na kasa bacci saboda tunanin Zafir. Ko ya dawo, ko kuma yana can? A wani hali yake a can? Wace irin azaba suke gana masa? Me zai sa masa kama shi? Na ji ya yi abin da bai dace ba, amma ai taɓa shi aka yi. Dan bai taɓa zuwa haka nan kawai ya ci mutuncin Karim ba, ko ya masa wani abun, sai yanzu. Mama ce ta shigo har ɗakinmu a lokacin da na take shirin makarantar Islamiyya. Kasancewar ranar Asabar ce, ba kamar sauran ranakun da take zuwa makarantar boko ba. Ta zauna kusa da ni ta aje min kunu. Nur, daure ki sha. Idan kika ce za ki saka damuwa a ranki za ta wahalar da ke. Kuma ita kadara ba a kauce mata. Komai wayan mutum kuwa. Idan Allah ya kaddara Zafir mijinki ne, zai aure ki, babu wanda ya isa ya hana. Idan kuma Allah ya shi ba mijinki ba ne, ko an taru an haɗu za a ɗaura muku aure ba zai ɗauri ba. Kalli yadda kika rame cikin kwana ɗaya da rabi, kin koma kamar ba ke ba? Ki yi haƙuri kin ji ‘yata? Ta kwanto da ni jikinta, sai na ji sanyi a raina na lallaɓa da ta min da kuma ƙoƙarin kwantar min da hankali. Na buɗe baki na a hankali ta fara bani kunun ina sha har na sha rabin kofin, sannan na ji na ƙoshi. Na ƙoshi mama. Hana ta kalli kunun ta kalle ni. Lallai na yarda kina son Zafir. Kalli yadda kika nutsu, kika koma kamar ba ke ba. Kuma duk yadda kike fushi ko kuka ba kya rabuwa da abinci. Amma yau dubi yadda kika ƙi cin abinci. Na kalle ta kawai na ɗauke kai domin ni kaɗai na san yadda nake ji a raina. Ni kaɗai na san halin da rayuwata take ciki. Ni ma dai na yi mamakin yadda Nur ta nutsu kamar ba ita ba. Mama ta faɗi, kamun ta yankura ta tashi tsaye, ta ɗauke kunin ta fice daga ɗakin. Hana kuma ta gama shirinta ta kama hanyar makaranta. A haka bar ni kaɗai ina jin jikina babu ƙarfi. Tunani ne ko kuma yunwa da bana ji ce take karya garkuwar jikina. Ina daga kwancen na ji sallama ƙawata Zainab. Na tabbata a lokacin mama bacci take, dan ba ji ta amsa mata ba. Wataƙila kuma tana ban ɗaki ne ko kuma ta fita ba tare da na sani ba. Cikin ɗakin mu ta shigo, ganin ta yasa na tashi zaune domin na san ba zan rasa labarin Zafir a bakinta ba. Nur, amma dai baki da lafiya ko? Na ɗaga mata kai. Me yake damunki? Ni ma ban sani ba. Ta yi shiru tana kallo na, kamun ta kawar da kai ta ce wata magana na ji ana ta yi Nur. Ko da yake dai ba zan ɓoye miki komai ba gaskiya. Zafir ma ya faɗa min.
Kuma ya aiko ni gurinki na kawo miki wannan takarda. Amma ina son na san me ya haɗa ku, Nur. Ba abin da ya haɗa mu. Me kika ji? Baki ji an kama Zafir ba? Jiya misalin 11 na dare ya dawo gida. Kuma kamun a kama shi, ina ta jin magana sama-sama, cewar wai ke da mahaifinki kun bi kuɗi, wai ana son aura miki wani ba Zafir ba. An ce har da gida ya siya babanki, kuma yana kawo muku kayan daɗi a gida. Jin cewar an siya babana gida ba abu ne na mamaki ba. Wataƙila baban ne ya faɗa, wataƙila kuma abokansa. Amma zancen yana kawo mana kayan daɗi wani zance ne da ban san da zamansa ba. Kuma ban san wata rana da Karim ya kawo mana kayan daɗi haka nan siddan ba, har sai idan ni na shigo da su. Jin cewar mahaifina da ni mun karkata ga mai arziki wani abu ne da ya fi kowanne yi min ɗaci. Domin idan har abin da baba yake ƙuduri ya tabbata, mutane za su yi mana kallon maciya amana ne. Musamman ni, babu ta inda zan iya wanke kaina. Ta danƙa min takardar da ke hannunta. Gashi, Zafir ya ce na kawo miki. Kuma Nur, da gaske ne babanki ya ce kar Zafir ya sake zuwa ƙofar gidanku? Hawayena ne ya amsa tambayarta, domin su suka fara fita madadin kalma a bakina. Ina ganin kamar da akwai matsala a ƙasa, Nur. Ba ki son faɗa ne kawai. Ko dai dole ake son yi miki? Na ma ban ce mata komai ba. Za ta sake wata magana na ji muryar mama ta fito daga ban ɗaki. Zainab ce? Sai ta tashi da sauri ta fita daga ɗakin tana gaisa da mama. Ban buɗe takardar ba sai da ta fice gaba ɗaya daga gidan. Yana warwarewa gabana na faɗuwa, kamar an ce zan karanta saƙon mutuwarsa ne a ciki. Nur, me yake faruwa? Na ce ki zo ki same ni ina son magana da ke kinki. Na haɗu da ke na miki magana kin ki amsa ni. An kama ni jiya, na yi tunanin za ki zo ko gidanmu ne ki tambaya, ko ki kira wayata. Amma na tambaya biki iya ko ɗaya ba. Why? Da farko na ɗauka ko baba ne kawai aka yi nasarar sauya masa ra'ayi a kaina. Amma jikina ya yi sanyi a lokacin da na ji biki neme ni ba. Ko dai ke ma ya sauya miki ra'ayi ne a kaina, Nur? Shekara 3 da muka yi a tare kike son ɓata saboda kuɗi? Kina so ki manta da ni ki rayuwa da wani saboda kuɗi? Haba Nur, kin san fa ina son ki. Jiya da na dawo gida nake tambayar kin zo? Inna kamar za ta kashe ni saboda haushi. Amma hakan bai hana ni rubuto miki wannan takardar ba yau. Kuma zan sake roƙonki a karo na ƙarshe. Ina son ki fito mu haɗu a bayan islamiyar ku. Zan jira ki a gurin daga yanzu har zuwa azahar. Ina so mu yi magana ne, Nur. Ba na nufin cutar da ke. Kuma hakan zai ƙaryata abin da zuciyata take hararowa game da ke. Na san ke ƙaramar yarinya ce, kuma kina son rayuwar jin daɗi. Amma hakan bai isa ya saka ki watsi da ni ba. Ki kama wani da baki da tabbacin ko zai iya riƙe ki. Nur, in har biki fito ba, to ni ma zan haƙura da ke har abada. Kuma hakan yana nufin an sauya miki ra'ayi a kaina kenan. Yana karatun hawa yana jiƙa takardar. Zafir ya zo min da wani abu mai nauyi da ba zan iya aikata a yanzu ba. Domin ba zan tsallake maganar mahaifina ba, kuma ne sila mutuwa auren mahaifiyata a yanzu. Ina son sa, amma baba ya shata min layi a tsakaninmu. A nan wata zuciya ke ce min na fita na je na dawo, ai baba baya gidan, kuma bai san an yi ba. Wata kuma na ce min na lallaɓa mama, na ce ta roƙi baba na je na ga Zafir, ko da na iya yau ne kawai. A cikin duka shawarwarin ban ɗauki ko ɗaya ba. A kowane sakan da minti idan na tuna Zafir yana can yana jira na, sai na ji hankalina ya tashi. A haka na wuni a ɗakin ina kuka har na ji kiran sallah azahar. Shinkafa da miya na daga cikin favorite food ɗina, amma ranar sai na kasa cin wadda mama ta girka. Da dare ina jin lokacin da take labarta baba cewa ta rana ban saka komai a cikina ba har yanzu. Madadin baba ya ji tausayina sai ya rufe ta da faɗa. Wai ta take goya min baya nake wannan iskancin. Tashi ne zan fita sai Hana ta fara ƙoƙarin hana ni. Nur, kar ki fita. Magana kawai zan yi da baba. Na amsa ta sannan na fita. Na isa har gurin da baba yake, na rasa na ƙasa ina kuka.
Baba, dan Allah dan annabi baba ka yi haƙuri. Kar ka aura min wani idan ba Zafir ba. Wallahi Zafir nake so baba. Shi kaɗai nake so. Idan na auri wani ba shi ba mutuwa zan yi wallahi.
Ya haske ni da fitilarsa mai haske. Iye, lallai duniya ta miki daɗi. Tabbas kin sami yadda kike so, Nur. Yanzu har abin ya kai ki dubi idona ki faɗa min ga wanda kike so ki aura?
Duka nawa kike? Ki har wata soyayya kika sani ma? Don uwarki can da ake aure wata soyayya aka sani? Amma yanzu saboda zamani ya lalace, duniya ta buɗe muku ido, kuma uwarki ta saka kin raina ni.
Shi yasa kika zo kika same ni kina faɗa min zaki mutu idan ban aura miki Zafir ba ko?
Ya juya gurin mama ya rufe ta da faɗa, tana amsa masa ya rufe ta da duka. Ni kuma na yi hanzarin tashi cikin ƙarfin hali da rashin ƙarfin jiki na tare mama. Sai ya haɗa da ni da ita ya mana duka kamar bai san inda muka fito ba. Dukan mama a gaban idonmu wani abu ne da ya saka mana tsanar mahaifinmu kullum, kuma wani abu ne da baba yake jin daɗin aikata shi. Wataƙila yana tunanin hakan zai saka mu ƙara tsoronsa ne? Abin da bai sani ba, hakan yana saka mana ƙiyayyarsa ne a zuciyarmu, kuma yakan saka mu muna masa kallon wani azzalumin mutum saɓanin uba da kowace ‘ya'ya suke yi wa iyayensu.
Kai jama'a, ni ina ganin ƙarfin hali a wajen wannan mutumin. Shi dai Karim ɗin nan bai ce maka yana son ‘yarka ba, balle kuma abokin shi wanda dama shi duk kokawar da yake akan Karim ɗin ya sami yarinyar ne. To idan kuma Karim ɗin ya ce baya so fa, balle abokin da dama can bai ce yana so ba kuma ba shi da niyyar ma karɓa. Kai, wannan cakwakiya da yawa take. Ka saki abin da yake hannunka, ka kama wanda baka riga ka sani ba. Yanzu Zafir ɗin da yake ta kora, yake ta wulaƙantawa saboda kwaɗayi. Idan kuma su wa'annan suka watsa mai ƙasa a ida fa, sai ya dawo gurin Zafir ɗin ya ce ya fito ko yaya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.